Sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar African Best Tube. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Fetta kashi na 27. In ba ku manta ba, mun tsaya ne a wurin da mota ta tsaya ta ɗauki Shafa. Taslim ta nisa ta ce, "Ke ce mai aikin Fetta matar Suraj Raj?" Ta ɗaga kai. "Wani aiki?" "Wani aiki nake so ki mun," ta faɗa tare da buɗe bonnet na mota ta fiddo bandir na 500 ta ajiye a kan cinyar Shafa. "Idan kin amince, zan baki ninkin wannan." Shafa ta zaro ido ganin kuɗi masu yawa ta ce, "Wani aiki?" "Ki riƙa sanar da ni duk abin da ke faruwa a gidan Suraj." "Mai sauƙi ne wannan. Aiki na gaba zan sanar da ke." Ta ɗaga kai. "Kina da waya?" "A'a." Ƙaramar waya ta bata ta ce, "Akwai namba ta a ciki. Na yi saving da my love. Kin san meye hikimar haka?" Ta girgiza kai. Ta yadda ko na kira ki an ga cikin wayar ba wanda zai zargi wani abu ne." Shafa ta ɗaga kai cike da mamakin hikima irin nata. Suka yi sallama ta fita cike da murnar ta yi kuɗi. Tana gama aikin za ta gudu ƙauyensu. Kuɗi ta zo nema kuma ta samu. "Ina kika tsaya daga siyo yogurt?" Fetta ta tambaya. "Anti, canji ne babu aka tsaya nema." Ta karɓa ta ce, "Ki je ki share kicin." Ta amsa da to. A ranta ta ce, "Na kusa daina miki aiki, ni ma na faso gari." "Sarkin kwaɗayi," Suraj ya faɗa wanda shigowarsa kenan. Ta ɓata rai ta ce, "Wa ya sa ni kwaɗayin? Ana kwaɗayi ana maƙalawa baby na," ya faɗa yana zama kusa da ita. Ai da ba haka nake ba. Kin yi kwanto dai, yanzu kika samu abun fakewa da shi." Ya tura hannunsa cikin rigarta yana shafa cikinta zuwa ƙasan mararta. Ta shiga ƙoƙarin janye hannunsa. "Da baby na nake gaisawa," ya faɗa tare da ɗage mata gira. Tuni labari ya canja, wani salo yake mata da ya kashe mata dukkan gaɓoɓin jiki. Lamo ta yi jikinsa, a kunne ya mata whispering, "You are enjoying it, right?" Kunya ta kama ta, ta sunne kanta cikin ƙirjin shi. Ya ɗago ta, ta yi saurin rufe ido, bakinsa ta ji cikin nata. Ya shiga aika mata saƙonni da suka ƙara kashe mata jiki. Ƙarar da wayarsa ta yi ya sa ya raba jikinsa da nata. A kasalance ya receiving, "Hello, sahibina." Jin muryar mace ya kashe tare da jan tsaki. Fetta jin muryar mace da abin da ta ce ta ji ranta ya ɓaci. Miƙewa ta yi jiki a sanyaye ta bar falon, ya bi bayanta da kallo tare da sauke ajiyar zuciya. "Soon za ka shiga hannuna, yadda zuciyata ta kamu da son ka, sai ka zama mallaki na ni kaɗai," Taslim ta faɗa tana jujjuya wayarta. "Bello," Kawu Lamiɗo ya kira sunansa. "Na'am," ya amsa cike da ladabi. "Na kira ka akan aure. Dan Fina da Sa'ad sun ƙi ka ba shi zai sa ka zauna haka ba. Sa'anninka daga masu yara uku sai biyu. Na baka sati 2 ka samo mata 'yar asali 'yar manyan mutane, ba na son harkar tsiya." Gabansa ya faɗi ya ce, "Abba, ba na ƙi ba. Amma ina neman aiki Abuja. Idan na samu kuɗi suka ƙara shigowa sai na nemi mata 'yar manya. Yanzu da ba wani arziki ne da ni ba, ba za su amince da ni ba." Kawu Lamiɗo cike da gamsuwa ya ce, "Ka yi tunani mai kyau, Allah ya sa ka samu." Ya amsa da amin. "Tashi ka tafi." Ya miƙe cike da farin ciki, dabara ya yi. Idan sun yi aure da Karima su bar garin da sunan ya samo aiki Abuja. Fetta suna zaune da Shafa suna hira. Shafa ta ce, "Anti, ni kam cikin ki wata nawa ne?" Ta yi murmushi ta ce, "Me yasa kike tambaya?" "Ina so na san yaushe zaki haihu." "Wata 3." Ta ce, "Ashe har yanzu akwai sauran lokaci." "Eh, ki ta min addu'a na sauka lafiya." Ta amsa da to. "Allah ya sauke ki lafiya." "Amin. La na manta ban zubar da shara ba," ta faɗa tana miƙewa ta nufi kicin. Dustbin ta ɗauka ta yi waje, wayarta da ta soka gefen siket ta fiddo. Ta yi dialing number Taslim, bugu ɗaya ta ɗauka, cikin watansa 3. Taslim ta ce, "Good, aikin ki na kyau." Shafa ta yi dariya ta yi hanging up. "Ba zai yi wahala zubarwa ba," ta furta tare da yin shu'umin murmushi ta ce, "O masu son cikin ya zube na da yawa." Malam da Aliya ne zaune tsakar gida suna cin abincin shinkafa da miya. Yanzu suna cin mai kyau. Fetta na aiko musu kuɗi da kayan abinci akai-akai. "Ina son ganin Fetta. Akwai addu'o'in da nake so na bata," cewar Malam. "Baka gajiya da bata addu'o'i, kuma ai zaka iya bani na kai mata." Ya nisa ya ce, "Maƙiya sun mata yawa, wanda sai an dage da addu'a. Akwai tambayoyin da nake son mata ne." "Sai ka shirya ka je, haka za a yi."
Umma, wurin da nake aiki sun zaɓi wasu za su Dubai, ciki har da ni. Anti Jummai ta zaro ido ta ce, "Dubai?" Bilkisu ta ce, "Eh." Kai, amma na ji daɗi. Babu yadda za a yi a laɓa ni. Ai Umma, masu aiki a wurin ne kawai. To idan kin je ki mun tsaraba da yawa. Bilkisu ta ce, "To Umma." Bata damu ta bi diddigi ba sai faɗin a mata tsaraba. Allah ya shirya. Dama shi mahaifinta ya janye hannunsa daga al'amuranta. Malam ya zo gidan ya tambayi Fetta yadda take ji, ta sanar da shi. Ya ba ta addu'o'i, ta mishi godiya sosai. Da zai wuce ta raka shi har gate tare da 19 ta arziki. Shafa na laɓe na jin komai, ta kira ta faɗa wa Taslim. Yasmin jarabawa suke, sam yanzu ba ta da time. Ta kwana biyu bata zo wurin Fetta ba, ta yi kewarta. Fitowarta exam kenan kiran Fetta ya shigo. Maman Ombon, ya kike, ya exam? Lafiya lau, yanzu na fito, Allah ya bada sa'a. Amin. Zan biyo kafin na wuce gida. To sai kin zo. Ta kashe. Jiyowar da za ta yi suka yi ido huɗu da Shafa. Ya dai? Dama duk ta ruɗe, ai an kama ta tana laɓe. Dama me? Cup ɗinki na fasa shine duk kika tada hankali. Ba komai, amma ki kiyaye gaba. Ta ce to. Tana shiga kicin ta ɗauka cup ɗaya ta fasa ta jefa dustbin. Ashe ni ma kaina na ja, ta ce wa kanta tare da yin murmushi. Exam na jijjiga mana kai. Kin ga yadda kika yi baki, cewar Fetta. Yasmin ta shafi fuska ta ce, Komai komai zan yi ai. Am eager mu gama na samu hutu. Allah ya baku nasara. Amin. Ta buɗe jakarta ta zaro wani ƙulli ta ce, gashi, da madara zaki riƙa sha. Ni fa na gaji da wannan tarkacen naki. Su za su taimaka maki, ki tsaya wasa. Ta karɓa ta ajiye gefe. Zan tafi na huta. Na yi karatun fefar gobe. Ta mata rakiya wurin mota. Shafa ta ga lokacin da Yasmin ta bata ƙulli, amma bata ji me ta ce mata ba. Ta kama baki tare da cewa asiri take ma Suraj kenan. Bayan gida ta nufa ta kira Taslim, bugu ɗaya ta ɗauka. Yanzu ƙawarta ta zo ta kawo mata magani wanda daga gani Suraj ake ma asiri. Taslim ta ce, dama na san ba banza ta bar shi ba, zan yi maganin ta, ki ƙara sa ido sosai. Shafa ta amsa da to, ta kashe wayar ta soka cikin skirt. Suraj na zagaye shagunansa na electronics wayarsa ta yi ƙara alamar text message. Bai duba ba sai da ya gama ya yi sallama da masu kula da shagunan. Da sauri direba ya fito ya buɗe masa gidan baya ya shiga, wayar ya zaro ya buɗe message. Ka yi hankali da matarka, tana maka asiri. Kusan sau 5 yana karantawa, zuciyarsa ta shiga harbawa da ƙarfi, yana nanata asiri a ransa. Lambar ya yi dialing a kashe, ya cije lips cike da takaici. Cikin ɗayan biyu, ko da gaske ne ko makirci ake son haɗawa. Zai yi bincike ya yi assuring kansa. Ranka ya daɗe, ina za mu je? Gida, ya umarce sa. Fetta da ke zaune falo, ƙamshin turarensa ya sanar mata dawowarsa. Sannu da dawowa, yauwa, ya amsa ba yabo ba fallasa. Yau kwata-kwata bai sake wa Fetta ba, bata bi ta kansa ba ta shiga sabgoginta, zuciyarsa na ƙaryata masa text ɗin, yayin da wani ɓangare ke son gaskata mishi duba da yadda baya iya controlling kansa a kanta. Ya kira namba ya fi sau 20, amsa ɗaya ce a kashe. Haka yayi bacci zuciyarsa cike da saƙe-saƙe. Da safe Fetta ta tashi ta haɗa mishi breakfast. Tana jerawa a dining table ya fito. Ina kwana? Lafiya, ya amsa a daƙile. Ya lafiyar baby na? Alhamdulillah. Ba tare da ya sake cewa komai ba yayi hanyar fita. Your breakfast, ta tsinci kanta da furtawa. I am in hurry, ana jira na. Ya fice a ransa ya sa ba zai ƙara cin abincinta ba sai ya gama bincike. Bata kawo komai a ranta ba ta koma ɗaki ta shiga gyarawa. Shafa eye service ta kira Taslim ta faɗa mata bai ci abinci ba. Yes, my plan is working. Shafa da ba turanci take ji ba ta yi shiru. An jima ki san yadda zaki yi ki fito, akwai abin da zan baki. To anti. Ta kashe wayar tana waige-waige. Suka yi ido huɗu da mai gadi. Shafa, me kike a nan? Waya nai da masoyina. Yayi dariya ta shige cikin gida. Fetta a sashen Hajiya ta wuni. Su Fina ko kallo ba su ishe ta ba, sai ya habaice habaice suke. Hajiya ta dabaibaye ta da kayan ƙwalama. Shafa ganin Fetta ba ta nan ta samu damar fita. Cikin sauri Taslim ta bata ƙullin magani. Ta ce ta zuba a abinci zai sa cikin Fetta ya zube. Shafa ganin Fetta ba ta nan ta samu damar fita. Cikin sauri Taslim ta bata ƙullin magani. Ta ce ta zuba a abinci zai sa cikin Fetta ya zube. Ko Suraj ya ci ba zai mishi komai ba. Ta haɗa mata da kuɗi masu yawa. Cikin farin ciki ta dawo gida. Ita kam abin Abin ta shar tana samun kuɗi daga sama. Suraj a ofis, tunanin text da aka mishi ya hana shi sukuni. Baya fatan ya zama gaskiya. Bai san me yasa san baya son ya same ta da laifi ba. Sallamar Rabi'u ta katse mishi tunani. Saka yi bako, let him in. Okay SS Mandi, yaushe ka shigo gari? Jiya. Ka gudu nan ka bar mu can. Yayi dariya ya ce, uzuri ne ya riƙe ni. Yayi ya magana da muka yi kwanakin baya? Tana nan fa, ban manta ba. Ya jawo drawer ya fiddo wani envelope ya miƙa mishi. Na ɗauka ai ka manta. Ba na manta abubuwa masu mahimmanci. I see, ya faɗa tare da nodding kai. Zan koma. Okay, suka yi sallama ya wuce. Fetta da taimakon Shafa ta kammala abincin dare. Ta shiga ta watsa ruwa, ta yi ƙaurin girki. Ana kiran gab da magariba Suraj ya nufo gida bayan ya biya kamfanin MTN ya ba da lambar da aka mishi text akan a tracing ɗinta. Shafa ta fito daga kicin tana waige-waige ta nufi dining area. Food flask ta buɗe a hankali ta zuba garin magani. Ɗagowar da za ta yi suka yi ido huɗu da Suraj. Guntun fitsari ta saki tsabar tsoro, gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Ƙarasowa ya kusa da ita, kafin ta yi wani motsi ya mata lafiyayyen mari wanda sai da ta kai ƙasa. Kafin ta ɗago ya ƙara mata wani. Uban wa ya sa ki? Ya faɗa a tsawace, wanda zuciyar shi ta gama bashi Fetta ta saka ta. Kasa magana ta yi jikinta da ke rawa. Wa ya sa ki na ce? Ta sake yin shiru tana matsar ƙwalla. Kada ki bari na sake maimaita tambaya. Murya na rawa ta ce, anti ce. Kansa ne ya yi masifar sarawa. Ya yi ƙoƙarin tattaro natsuwarsa ta hanyar cewa, maganin me? Mallakar miji. A ina ta samu? Ƙawarta ce ta kawo mata. Shafa ta san ta tona asiri kashinta ya bushe. Ta san idan ta tona asiri kashinta ya bushe. Suraj ba zai bar ta ta kwana lafiya ba. A yadda yake tsananin son bebinsa, wannan ce hanyar tsirarta. Suraj jiri ya ji na ɗibarsa, yana neman faɗuwa. Kujera ya dafa, bai san lokacin da ya kai zaune ba. Zuciyarsa ke tafarfasa, yana jin wani zafi tamkar ana hura masa wuta. Kusan minti 3 yana haka, zuciyarsa na harbawa da ƙarfi. Shafa na gefe duk ta haɗa gumi. Fatima, ya kira sunanta cikin ɗaga murya. Fetta wacce ta idar da sallar magariba kenan. Daga yanayin kiran ta san ba lafiya ba. Addu'ar neman tsari ta karanta ta fito. Kallon da yake jifanta da shi yasa jikinta yin sanyi. Yau kuma wani sharrin aka ƙulla mata? Me ribar ki na son mallake ni? Ana so dole? Ta ji kalamansa kamar daga sama. Kallon rashin fahimta ta bi shi da shi. I'm asking you, ya faɗa a tsawace. Cikin dakewa ta ce, ban fahimci inda kalamanka suka dosa ba. Kada ki raina min hankali. Ya juya kan Shafa. Me na kama ki kina yi? Cikin rawar murya ta ce, ina sa magani a abinci. Fetta ta zaro ido. Wa ya saka ki? Ta nuna Fetta. Kusan mutuwar tsaye ta yi, tamkar a mafarki haka take gani. Shafa da ta ɗauka da zuciya ɗaya, lallai ɗan adam ba abin yarda ba ne. Bakinta ta ji ya ɗaure, ta kasa furta komai. A ina ta samu maganin? Ƙawarta ta kawo mata. Ta kafe Shafa da ido cike da tsananin mamaki. Kina mamakin asirinku ya tonu ko? Ko gezo bata yi ba, sai ma ƙara matsawa kusa da Shafa da ta yi. Me zaki mata? Dukanta zaki yi don ta tona miki asiri? Allah ne ya kama ki, ashe zaki iya shirka? Zuciyarta ke ta farfasa. Ba za ta iya jure munanan kalamansa a kanta ba. Hannu ta ɗaga mishi cikin ɗaga murya ta ce, enough. Mamaki ya kama shi, ya hana shi furta komai. Na gaji, na gaji, ni kaɗai ce mutum a duniya da kowa ya tashi sharrin shi Fetta. Me na tare ma mutane? Me yasa baka kyautata zato a kaina? You always think negative of me. Zaman mu ya kamata a ce ka san wace ce Fatima. Hawaye da suka biyo kuncinta ta share ta juya kan Shafa. Ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron haɗuwarki da Ubangiji a filin alkiyama. Ki zaɓi kunyar duniya ko ta lahira. Na ɗauke ki da amana, ashe cuta ta kike. Me na tare miki a duniya? Suraj kike so? Idan shi kike so, ga ki gashi, ba sai kin min sharri ba. Suraj zuciyarsa ta je ji ta karaya, tausayinta ya kama shi. What if she is forming an act? Wata zuciyar ta yi saurin kwaɓar shi, no, iya gaskiyar ta ce. Ta katse mishi tunani, idan mallakar ka nake son yi, why on earth zan saka Shafa? Da kaina zan yi. For how long muke zaune tare da kai kafin zuwanta? Idan har zan iya sawa da kaina a lokacin, me yasa yanzu ba zan sa ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kyautata zato. Why a koda yaushe baka bincike kafin ka yanke hukunci? I'm not as bad as you think. Rashin imani na bai kai can ba. I can't take this anymore. Zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Na gaji Suraj.
Na ta faɗa tare da zubewa ƙasan kafet, ta fashe da kuka mai cin rai. Jikinsa ya sake yin sanyi, bai san lokacin da ya kai ƙasa ba, ya rungumo ta, jikin shi yana bubbuga bayanta. Shafa tausayin Fetta ta ji ta shigarta, tabbas ta ɗauki hakkinta, idan kuma ta ci gaba da yi ma Taslim aiki, za ta ƙara ɗaukarwa kanta haƙƙi. Da ta ji kunyar lahira gara ta ji ta duniya akan kuɗi da yanzu Allah zai iya ɗaukar rayuwarta. Tsoron Allah ta ji na shigarta. "Ku gafarce ni," cewar Shafa tana matsar ƙwalla. Fetta ta janye jikinta daga jikinsa. "Wallahi ba anti ce ta saka ni ba." A fusace Suraj ya taso ya shaƙaro wuyanta. "Maganin me kuma uban wa ya saki? Akan me zaki ce matata?" Shafa ta shiga kakari ta kasa magana. Ya sake ta ta buga da bango. Ta dafe kanta cike da azaba, ya take yatsun kafar tare da murza su da kafa, ta yi ihun azaba, ya bige bakinta da ƙarfi, tuni ya shiga jini. "Za ki yi magana ko sai na binne ki da rai?" Ban san na meye ba, wata mata ce wallahi ta bani ta ce na saka. Ban san sunanta ba, ta sa hijabi da niƙabi. "Baki santa ba kuma kika karɓa?" "Kuɗi ta bani," ta faɗa murya na rawa. "Kuɗi ko? Kuɗi yasa zaki cutar da bayin Allah, ki ƙulla ma matata sharri? Don girman Allah ku yi haƙuri ku yafe min." Cajan laptop ya zaro ya shiga zuba mata, tana ihu da roƙonsa, but kamar cewa take ya ƙara. Fetta da ke tsaye ta shige ciki da takaicinsa na yarda da yayi. Sai da ya mata ligis ya sa security suka fitar da ita tana kuka, ta kira Taslim ta sanar da ita. "Kin taimaki kanki da baki faɗi ni na sa ki ba, da wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Daga yau kin gama min aiki, kar ki ƙara kirana, ko a hanya kika ganni kar ki kuskura ki nuna kin san ni." Ta kashe wayar. Da mamaki ta bi wayar da kallo, a tunaninta idan ta rufa mata asiri za ta taimake ta, ta ce ta dawo gidansu da zama. Ɗan adam butulu, wallahi baki isa ki ci moriyata a banza ba. Ina zaman zamana gidan aiki na, ki sanadin a kore ni kuma ki zauna lafiya. Banda ta san security ba za su bar ta ta koma ciki ba, da tsoron Suraj ya ƙi sauraron ta ya mata duka, da ta koma ta fayyace komai. But ko a yanzu bata ci bilis ba. Ta tari Napep ya kai ta gidan ƙanwar mamanta da ke cikin gari. Suraj is feeling guilty, ya san bai kyauta ba. Ɗakin ya shiga, Fetta ta yi tamkar bata gan shi ba. Tana ci gaba da folding kayan baccin da ta wanke. Folda kayan baccin da ta wanke ba ta sawa a wanke. Yana son mata magana, bai san me zai ce ba. "Kin ga wasu takardu da na ajiye a dressing mirror?" "A'a," ta bashi amsa ba tare da ta kalli saitin da yake ba. "A nan na ajiye fa, sai ka zo ka duba," ta faɗa tare da ficewa daga ɗakin. Ya bi bayanta da kallo cike da mamakin ta. Wannan karan ba ƙaramin ɓata mata rai na yi ba, ya ce wa kansa. Dole za ta ji haushin sharri ba daɗi. To ai ba ni na ce ta yi ba. But ka yi believing, yana ta maganganunsa shi kaɗai. Takardu a bedside drawer ya saka, yana son mata magana ne kawai. Fetta zamanta ta yi a falo ta kunna kallo. This time around she must make sure he realizes his mistake. Ta gaji da cin kashin da yake mata. Almost 2 hours da fitarta bai ga ta shigo ba. Ya leƙa ya ga kallo take hankali kwance. Ya fito ya nufi kicin ya haɗa tea, ya dawo falo ya zauna yana sha da bread. Ko kaɗan bata yi wata alama da ta nuna ta san da zamansa a falon ba. Kin ba baby na abinci?" Ya jefo mata tambayar. Kai kawai ta ɗaga mishi ba tare da ta juyo ba. Jikinsa ya yi sanyi, ya san bata taɓa mishi irin haka ba. Na ce ka guji fushin mai haƙuri. Kusan minti 10 ba mai cewa kowa komai, ta miƙe ta shiga ɗaki ta yi shirin bacci tare da kwanciya ƙarshen gado. Ta ja bargo ta lulluɓe. Suraj kamar kar ya sha tea ya ji wata irin sha'awa ta motsa mishi. Ya yi mamakin me ya kawo mishi lokaci ɗaya. Da wani ya haɗa mishi tea to tabbas zai ce ya saka mishi wani abu. Ɗaki ya shiga, da ƙyar ya canza kaya zuwa na bacci, ya bi lafiyar gado. Duk yadda ya so controlling kansa ya kasa, ya mirgina ya jawo Fetta jikinsa. Kamar a mafarki ta ji ana shafa ta. Ta buɗe ido ta sauke su kan Suraj da idonsa ke lumshe, ta ture sa tana ƙoƙarin miƙewa, ya sake jawo ta. Cikin wani irin yanayi ta fuske da ƙarfi. "Ba zan sake ba wa namijin da bai san darajata ba, bai yarda da ni ba jikina." Ta sauka daga kan gado ta koma falo tana dariya. Bayan fitowarta ɗaki ta jefa ƙwaya mai sa sha'awa cikin flask na ruwan zafi wacce Yasmin ta daɗe da bata akan ta riƙa sawa Suraj. Ta san tunda abinci an sa magani dole zai buƙaci tea. Suraj da idonsa suka yi jajir yake cikin matsananciyar buƙata ya biyo ta falo. Ta ɗaure fuska ta ce, "Kada ka sake ka taɓa ni, garar da ka sha ta isa tunda har ajiya ka yi." Dakata nan sai mun sake.